A waɗannan al'amura da suke faruwa yanzu kamar sabon salo na yaƙi da ayyukan ta'addanci, musamman bari mu ɗauko jihar Katsina mu ba da misali da ita. A kwanakin baya ko a watannin baya ko a shekarar ta gabata, an kulla yarjejeniya na sasantawa tsakanin 'yan bindigan nan da kuma ƙananan hukumi ko kuma al'ummar ƙananan hukumi. Har muna ta muna an samu nasara na tabbatar da zaman lafiya a jihar Katsina. Amma a 'yan kwanakin nan ko 'yan makonnin nan sai muna ganin cewa abin jiya ya dawo. Me kake gani ya haddasa wannan abubuwan da suke faruwa musamman a jihar Katsina?
To gaskiya ni binciken da na yi a wannan ɓangare na sha'anin wannan dawo wannan ana murna ba ko ya tafi ashe mugu na bayan gari, wato kowa na da hannu cikin wannan. Kasan akwai yan ɓangaren 'yan ta'adda, akwai waɗanda dama can ba su son sasancin da aka yi. Akwai kuma masu son sasancin da aka yi. Kaga kwanan baya lokacin da 'yan ta'adda, 'yan bindiga suka taso daga Zamfara za su je su kai hari su sace shanu a ƙananan hukumomin Matazu da Musawa. To sai aka haɗa gwiwa tsakanin rundunar tsaro ta wadda shi gwamnati ɗaya kafa da ake kira T-Watch. Sai da su da tubabbun 'yan bindiga shine suka tarbe waɗannan ɓarayin shanu har suka kashe mutane huɗu daga cikinsu a ranar 5 ga wata kenan. To da suka koma sai suka wo shiri daga can jihar Zamfara ɗin ƙarƙashin jagorancin wani da ake ce ma Alti, wanda ake ganin ɗan uwa ne ga ɗan ta'addan nan ɗan bindiga Ado Aleru. Suka wogayya suka biyo ta ƙaramar hukumar Ɗan Musa akan hanyar su ta zuwa kai hari na ramo gayya, an kashe musu mutane huɗu a Matazu da Ɗan Musa. To shine suka ci karo da rundunar sojan da aka girke a wani gari Ɗan Ali a yankin mazaɓa ta Mai Dabino a yankin ƙaramar hukumar Ɗan Musa. To nan ba su sha da daɗi ba, aka kashe 'yan ta'adda wajen 30, ina ji 45 aka kashe daga cikinsu. Daga ciki har da wannan Kacalla Altidin wanda hatsabibi ne, an san shi, yana TikTok, yana abubuwa, yana gadara, yana aka ce shi ne ma ya kirkiro da dasa bom tsakanin Funtuwa zuwa Sau cikin jihar Zamfara. To yana daga cikin waɗanda aka kashe. To kusan kuma duk inda mai girma gwamna duk ɗaya je yana alfahari da sulhun da aka samu a ƙaramar hukumar Jibiya, wanda wata 14 ba a kashe ko ɗan tsako ba. Sai kuma kwatsam aka samu wata matsala a tsakanin tubabbun 'yan bindiga da 'yan banga, inda aka kashe su wasu daga cikin tubabbun 'yan bindigar, su kuma suka zo suka ɗauki fasa suka kashe mutanen gari wajen 16. Sannan kuma a ƙaramar hukumar Musawa, a wani gari ana ce mashi Jikamshi, shi ma wani tubabben ɗan bindiga ana ce mashi Muhammadu. Tunda an sasanta an ba su dama su je asibiti, su je kasuwa, su yi mu'amala da jama'a, sai ya turo shanun shi a kawo a kasuwar Jikamshi a saida masa. Sai jama'a suka ƙi sayan shanun. To shine aka karya farashi aka ƙi. Sai wani ɗan bangar da ɗaya da mazaunin Jikamshi, kowa ma san shi, ba zan faɗi sunan ba, sai ya gayyato sojoji daga ɓangaren jihar Kano akan cewa ga 'yan ta'adda sun shigo kasuwar Jikamshi. Shine suka zo suka kwashe shanun da shi wanda ya kawo. Sai ce mai aka to a je a karɓo mai shanu, kada a kashe kowa. Shine aka zo kuma aka yi ɓatata, akalla an kashe mutanen gari mutum huɗu, aka ƙwace shanu. Ya ce shi yana nan akan bakan shi cewa na yana nan a tubabben shi, baya son tashin hankali. To abin da ake dubi a nan, masu son sulhu da marasa sulhu. Ka san wanda bai son sulhu akwai abin da yake amfana da shi. Mutanen gari kuma suka ga cewa tun da gwamnati ita kaɗai ba za ta iya musu biya musu wannan buƙata ba, to bari su haɗa kai su samu a samu wannan sulhu na kada ran kada har da babu gara ba daɗi. To maimakon a lallaba a hakan, to kaga akwai masu ɓarko rikici wanda ƙarshen ta sulhun nan zai zo a ce dama ba a ba. Kasa an taɓa sulhu na jihar Katsina a ƙaramar hukumar Kankara lokacin gwamna Aminu Bello Masari, inda suka miƙa makamansu. Amma da aka zo kuma sharuɗan da aka gitta aka saba, kowane ɓangare na saba, sai aka gwammace azabar da aka sha ta fi ta ma wadda kafin a sulhu. Kowa ya san halin da aka shiga a Katsina. To amma yanzu a ƙananan hukumomi su Jibiya, su Batsari, su Safana, su Kurfi da sauransu, duk waɗannan abubuwa An kawo sauƙin su sosai ta, amma masu son sulhu da marasa son sulhu, to su ne babban matsala a nan, wanda ya kamata gwamnati ta shigo. Wanda ya sulhu a ƙwace makamin shi, in ɗan ta'adda an yi sulhu, to na hakika gaskiya lokaci yayi da za su makamansu, sannan sai gwamnati su shigo su kare su domin a samu zaman lafiya da wamamme a jihar Katsina da kuma sauran jihohin makwabta, wanda ya kamata gwamnonin nan na jihohin da ake rikicin nan su haɗu sai ma 'yan ta'addan nan rubdugu domin a kawo ƙarshen su.
To, Muhammadu Atta Kafin Dangi, muna godiya da wannan sharhi naka a matsayinka na jami'in ɗan jarida kuma mai bada nazari da gudunmuwa a kan harkokin tsaro a ƙasar nan baki ɗaya. Muna godiya.